A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Na ɗazu na gani wato wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 7 a shafin ATP Hausa na wani matashi da aka sa ɗin social media mai suna wato Young Alhaji. Young Alhaji yana ikirarin cewa mabiyansa suna tagging ɗinsa akan wato ya yi magana akan matsalolin tsaro. Hakikanin gaskiya, amsar da ya ba da da kuma abin da ya faɗa a cikin bidiyon, idan na haɗa da, ko in ce yayin da na haɗa da abin da na gani a yana yau a social media, idan ya inganta cewa tsohon shugaban sojojin Najeriya Janar Tukur Buratai ya ambaci cewa wato in an so za a iya kama jami'an tsaro, in an so za su iya kamo duka 'yan bindigar Najeriya su gama da su cikin ƙanƙanin lokaci, domin cewa ba a san inda suke ba abu ne wanda yake ba mai yiwuwa a ce wai hankali zai ɗauka ba a san ina 'yan bindiga suke ba. To abin da wannan matashi yake kirari, ba zai iya yin magana akan matsalar tsaro ba. Saboda me? Idan ya magana akan matsalar tsaro, cikin ƙanƙanin lokaci za a iya zuwa a kama shi. Yana sukar gwamnati ya ce ba a kyauta ba, dandanan za a iya zuwa a kama shi. Amma su 'yan bindigar waɗanda suke farautar mutane ana cewa an kasa kama su ko ba a san ina suke ba. Wannan magana ta tayar da hankali na, kuma na ga ya kamata a ce ina gabatar muku da wannan bidiyo, sannan mai wani tsokaci game da matsalolin arewa da kuma mafita game da matsalolin. Duk da yake jin matsalolin arewa a Najeriya kusan in ce ya fi daɗi a wajen 'yan Najeriya sama da jin ambatan mafita ɗin. Wani lokacin a ambaci matsalolin arewa a matsayin matsaloli, 'yan Najeriya za su saurara 'yan arewa a matsayin wannan matsalar mace, suna gamsuwa matsalar mace. Wannan ya fi musu daɗi sama da a ce ga mafitar. Me yasa na ce sama da a ce ga mafitar? Galibi matsalolin sun fi wa 'yan arewa kwarjini, sun fi karɓa a wajen 'yan arewa sama da ita kanta mafitar. Ina nufin yanda suke ba da lokaci su saurari wato matsalolin, ba sa ba da lokaci wajen aiki da mafitar da ake ba da shawara. Duka wannan in ka hada da abin da ya faru na sace ɗalibai a jihar Oyo. Daga sace ɗalibai aka wato makarantu suka dakatar da karatu, aka shiga zanga-zanga. Tinubu, Ahmad Tinubu ya haɗa tawaga ta musamman domin yin bincike. Wannan ya janyo da yawa cikin 'yan social media da masu suka da masu faɗin ra'ayi ke ganin wannan ya isa zama darasi ga 'yan arewa game da mawuyancin halin da yankin su yake ciki. Kwata-kwata gwamnati bata ba da muhimmanci wajen ganin an samar da tsaro ba. Lokaci guda za a je a kai hari, kaji an kashe mutane da yawa. Lokaci guda za a yi garkuwa da mutane masu muhimmanci, amma ba gwamnatin Tinubu ta ainihin ɗauki matakin da ta ɗauka irin yadda ta ɗauka a jihar Oyo ba. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce su zama darasi ga al'ummar arewacin Najeriya. To amma dai gabanin komai, bari mu saurari jawaban Young Alhaji, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
'Yan kidnappers, 'yan fashi sun kama mutane sun kai su suna neman ransom. A ringa requesting ɗin kuɗin da ya kai kimanin naira miliyan 10. Wani tun da aka haife shi bai taɓa ganin miliyan 10 ba, amma za a kama shi kaji ana tambayar wannan kuɗin. Ba za ka taɓa ganin sun fito sun yi magana ba, amma da ka fito ka yi bidiyo sai ga an fara fakon rayuwarka, ana neman ka. Masu tagging ɗina akan cewa, "Young Alhaji, kana da mutanen da suke bibiyan ka, kana da mutane da yawa, kana da popularity ɗin da idan ka yi magana gwamnati za ta ji," don girman Allah kar wanda ya ƙara tagging ɗina. Eh, masu tagging ɗina da kuma masu kira na private suna yi min magana, masu nambobi na wanda suke kira na, don girman Allah, with due respect, don girman Allah kar wanda ya ƙara kira na. Saboda wannan ba wai matsala ba ce ba wanda idan ka zo ka yi magana, idan aka ji maganan za a yi amfani da magananka. Ai akwai wanda suka fi ni popularity. Eh, akwai wanda suka fi ni popularity, akwai wanda suka fi ni capacity na cewa idan suka yi magana gwamnati za ta ji ta wani abu akai. Ku gaya min mutum ɗaya yau wanda ya taɓa fitowa ya yi magana kuma gwamnati ta gyara wani abu. Mu fa abin da muke yi da kudu da arewa, duk wani celebrity wanda ka sani wanda yake wannan sansanin guda biyu, idan ya fito karkari, idan ya yi bidiyo, bidiyon nasa ya yi trending kwana ɗaya, kwana biyu, manyan za ka yi suna kurabu da su, za su yi su gama. To malam, idan gyara za a yi, idan gyara za a yi, to kuma na kira na gyara za mu fito. Wallahi za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, kuma da voice ɗin da Allah ya ba mu da mutanen da Allah ya ba mu wanda muke da su a media, za mu yi amfani da wannan dama in Allah da sai mun tura da saƙonmu duk inda muke tunanin cewa za mu iya turawa da shi, kuma sai mun tabbatar da cewa saƙonmu ya je duk inda ya kamata a ce ya je. Idan wasu ƙasashen ne za su kawo mana ɗauki, su kawo mana. Wannan shine. Ni kun gani nan asalin ɗan Zamfara ne ni, asalin ɗan Zamfara ne ni.
Wallahi tun da na taso yau shekaru aru aru, sama da shekara 25, sama da haka, tun da na taso tsakanin Tsafe zuwa Yankuza babu titi. Tsakanin Tsafe zuwa Yankuza babu titi. Ba gwamnan ne bamu da shi ba, ba shugabannin ƙasan ne bamu da shi ba, ba albarkatun ƙasa ne bamu da su ba. Malam, kawai yin ne ba za a yi ba. Kawai an san wani abu wanda ake so a cimmawa. Duk abin da kuka ga sun yi suna sani, kawai lissafi ne. To idan fita ce wadda za a ce a fito ba za a koma ba sai an samu maslaha, to kuma magana. Amma in dai a ce mutum ya zo ya taɓa ɓatun bakinsa ne, don girman Allah kar wanda ya ƙara tagging ɗina, saboda ɓaɓatun bakin ma ɓaɓatun bakin banza ne, don ko kayi babu abin da wannan manyan suke yi. Ka duba ka gani, saboda irin lalacewa irin ta arewa, idan a kudu aka kashe mutum ɗaya ko mutum biyu, za ka ga celebrities ɗin su kowa sun fito. Amma idan a arewa aka kashe mutum 100 a wata karkaran, misali mu ɗauka mu ce Zamfara saboda nan ne gari na, mu ce Sokoto, mu ce Kebbi, mu ce Katsina, wajeje ne wanda babu zaman lafiya, baka isa ka shiga wajen ba a ce hankalinka kwance. Ni yanzu da ka tura ni can gwanda ka tura ni Nijar. Na taɓa wani bidiyo ne wannan magana. Wallahi da ka ce in tafi Zamfara yanzu, gwanda ka ce mu in tafi Nijar. A hanyar da na san cewa in Allah da hanyar Nijar ya fi kwanciyar hankali. To malam, kullum ana kashe mana namu, ana kashe mana dangi, ana kashe mana dan. In dai Zamfara kake, ƙarya kake yi, ƙarya kake. Yau ka ɗaga hannunka kawai a ce ta ɓangaren mahaifinka ko mahaifiyarka, idan ka fito ka ce babu wanda aka kashe a cikin su, hadan duk suna nan kowa lafiya, babu wanda yan kidnappers ko yan fashi suka kashe ko kuma suka ji wa ciwo, zan iya fitowa in kalubalance ka in ce ƙarya kake in dai a Zamfara kake. Alhaji, babu abin da fi ƙarfin gwamnati in ba Allah ba. Ana gani yanda ake mana, ana gani duk sun kwashe yaransu sun tura su ƙasashen waje. Mu ne nan kawai yaran talakawa, 'ya'yan yaku bayi muke ta wahala. Ka gama digiri ka dawo kana POS. Wanda ya samu POS idan ya gama digiri, wanda ya samu POS shine wanda Allah ya rufa wa asiri. Da yawa wanda suka gama digiri din, wallahi ran nan akwai wanda ya kira wani yake cewa dan Allah, dan Allah ya za a yana so ya ringa yi min dan delivery biyu ke ya gama, da kansa yake gaya min. To abu ne wanda malam su kaɗai suka san da me da me suke kukkullawa a kai na barin waɗannan abubuwan da suka ci gaba da faruwa suke faruwa. Yanzu kamar misali ka ɗauki ƙasashen da aka ci gaba, ƙasashen waje, za ka gaya min cewa ƙasashen waje haka ake? Malam, a ƙasan waje ne za ka fita daga state kaza za ka je state kaza a ƙasan waje, har ka kai inda za ka je, idan tafiyan ta kai tsayin kilomita 500 zuwa 400 zuwa 600, har ka kai inda za ka kai ba za ka ga police ko ɗaya ba a junction, kuma daji ne za ka ci gaba da bi kana tafiya. Kamar misali mu ce daga Kano ka je Zamfara ko Sokoto, daji ne za ka yanka ka shiga cikin daji ka fita, ka shiga cikin wani garin ka fita, cikin daji ka shiga. Amma wallahi malam, har ka kai inda za ka je, ƙarya ne ka ce za ka ga police guda ɗaya a hanya, saboda kawai kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu babu abin da suke sai dai ɗiba sojojinmu su tura. Idan an tura sojojin namu kuma sai a kirawo su su can a gaya musu cewa ga sojoji nan za su zo, sai a sojojin fako. Idan sojojin mu suka je sai a kashe su. Malam, idan kana jami'in tsaro, walau civil defense, walau immigration, walau soja, walau moful, walau police, ko wane ne kai, ko mun matsayinka ko mun girmanka, ka tabbatar da cewa duk abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Idan mu da Allah ya bawa influence mun fito mun yi magana a social media akan wata harka wadda muke so a ƙara a kawo mana zaman lafiya, ko kuma wani abu wanda yake ci mana tuwo a ƙwarya, aka turo ka ka kama ni, ka rubuta ka ajiye. In Allah ya yarda, idan aka bar wannan baraka ta ci gaba da faruwa, wata rana ɗanka za a kashe, wata rana matarka za a kashe, wata rana yayarka za a kashe, ko kuma mahaifiyarka ko mahaifinka. Wallahi mu buɗe idonmu, mu buɗe idonmu, sai mun buɗe idonmu, wallahi sai mun san me muke yi. Duk wanda suke social media handles, tsoro ya hana mu mu yi magana. Kana tsoron ka yi magana saboda cewa idan kai magana za a turo a kama ka. Ana gani fa za a yi baraka, za a je gari kaza, ka ji an ce an kashe mutum 30, an kashe mutum 20. Yan kidnappers, yan fashi sun kama mutane sun kai su suna neman ransom.
A ringa requesting ɗin kuɗin da ya kai kimanin naira miliyan 10. Wani tun da aka haife shi bai taɓa ganin miliyan 10 ba, amma za a kama shi, kaji ana tambayar wannan kuɗin. Ba za ka taɓa ganin sun fito sun yi magana ba, amma da ka fito ka yi bidiyo, sai ga an fara fakon rayuwarka, ana neman ka. Masu kirana, kar wanda ya ƙara kirana akan matsalar tsaro. Idan tafiyar za a yi, to a kirawo ni, amma idan ba tafiyar za a yi ba, dan Allah malam, kar wanda ya ƙara kirana. Allah ya kawo mana ƙarshen zalunci.
Ta yan wasu kallo, Allah muku rahama. Hakika irin waɗannan bidiyoyi ba su ne kaɗai bidiyon da nake cin karo da su su tayar min da hankali ba, ko ma in ce ba su suka fi girma ba. Bidiyon da suka fi tayar min da hankali game da matsalolin al'umma, yanda nake ganin 'yan kudu suna tashi su faɗi matsalolin wannan gwamnatin sama da 'yan arewa. Ɗan kudu zai tashi ya caccaki wannan gwamnati, ya faɗi abin da ya ga dama na matsalolin yankin, na matsalolin ƙasar, tare da cewa matsalolin ba su fi yawa a yankinsa ba. Kawai abin da yake faruwa a yankinsa yana masa ciwo, wataƙila abin da yake faruwa a arewa yana fin yi masa ciwo sama da yankinsa, saboda matsalolin sun fi yawa a yankinmu. Girman abin ya sa ya cire ɓangaranci da ainihin saɓani na addini, za ga ya fito yana caccaka da ƙarfi da ƙarfin gwiwa, yana sukar gwamnati game da abubuwan da suke faruwa. Wannan yakan tada mu hankali idan na ga mutanen mu suna bacci, mutanen mu su damu ba. Abin da ya fi tada mun da hankali sama da wannan shine in ga wasu ma suna tuƙen tallata ita wannan gwamnati. Abin kunya ne wani mutum ya fito ya na tada jijiyar wuya sai an zaɓi wannan gwamnati. Kai masa tambaya ya kawo aiki ɗaya takamaimai wanda gwamnatin cewa yankinsa, wanda dalilinsa ne yake ganin dole a zaɓi gwamnatin. Kaga ya kasa baka cikakkiyar amsa, yana taka maka. Ya ishe shi abin kunya. Amsar ita ce babu wata manufa da ta sa ya haƙiƙice saboda an bashi wani abin duniya ko mai an masa alƙawarin wani abu da zai samu. Wannan ita ce matsalar mu. To hakikanin gaskiya, tun da jimawa da ake cewa yan arewa kaji ne sai da tsaba ake jingina ɗan siyasa, wannan fikirar idan ɗan arewa, ko in ce wannan baƙin halin da ke cikin aƙidar mu sannan yake yawo a cikin jinin mu, idan ba mu yi wa kanmu faɗa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun canja kanmu tunani ba, to fa haka za mu yi ta tafiya. Duk wanda ya san cewa zai siye ka da kuɗi, to baya buƙatar ya maka aiki domin ka zaɓe shi. Duk ɗan siyasar da ya san kuɗi ya siyasa ya siye ka, ba zai buƙaci ya maka aiki ba don ya gamsar da kai akan ya cika ma alƙawari. To ai tun kafin ka zaɓe shi ya riga ya biya ka, ya gama sallama ka. Me kake sa da ya maka? Babu abin da zai maka. Inda 'yan arewa suna da hankali, za mu iya ajiye dukkan wani saɓani na siyasa mu fara tunanin makomar yankin, da na APC da na NDC da na ADC da ma kowace jam'iyya ce, PDP, duka kamata ya a fara tunanin cewa ya za a mu ƙwace yankin mu, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a zaɓi mutum ɗaya. Kowa ajiye matsala, ya ajiye kwaɗayi, ya ajiye abin da yake so, ya zaɓi abin da ya dace da al'ummarsa. Sannan daga cikin abin da al'ummar mu za su iya yi, duk wata buƙata ta wasu ayyuka za mu iya tattarewa mu ajiye a gefe. Abu ɗaya ake nema daga gwamnati shine kawo ƙarshen matsalar tsaro. A haɗa ƙarfi da ƙarfe, ko dai kai zaɓen ma ana iya ƙin yi, a ce ba za a yi ba sai an samar da tsaro a arewa. Domin me? Arewa tana zubar da jini fiye da na kuke zato. Wallahi Allah kaɗai ya san irin asarar rayukan da ake yi dare da rana na mutane. Allah kaɗai ya san adadin matan da ake tozarta mutuncinsu. Allah kaɗai ya san yara ƙanana da ake mayarwa marayu saboda rashin tsaro a arewacin Najeriya. To 'yan arewa wani irin mutane ne? Wace irin ƙwaƙwalwa ce da mu da matsalolin da suke damu mu ba sa zame mana darasi akan mu nema kanmu mafita? Kullum sai dai wani ɗan abu da za a ba mu shine zai riƙa wartan mu. Yanzu fa yanayi ya nuna cewa idan Tinubu game yayi a wannan zaɓen, na zargin da ake na cewa wato Peter Obi da Kwankwaso shi suke wa aiki, hatta fitowar Jonathan a PDP wasu na ganin shi ake wa aiki. In kuka duba yadda 'yan arewa da farko suka so su raja akan Atiku, sun rage tasiri. Fitar Kwankwaso da Obi ya rage tasiri. Wani abin takaici da ake samun wasu cikin mabiya Kwankwaso ma wai har suke zagin su Sardauna, duk ta dalilin wai shi Kwankwaso zai yi Obi ne a yanzu. Inda abin kunyar yake shine da can ba su zagi su Sardauna ba, sai yau da Kwankwaso ya haɗe da Obi. Kaga kenan ba su Sardauna ba su da wani aibu da za a zage su. A'a, kawai laifin su Sardauna a yanzu shine buƙatar Kwankwaso ta ci karo da su Sardauna. Shine yanzu Kwankwaso yana son biyan buƙatar 'yan Biyafara domin Obi ya zama shugaban ƙasa, shi kuma zama mataimaki. To dalilin wannan kawai suke zagin su. Inda suna da aibu da tuni sun zage su tun a baya. Asali ma yaban su suke. To daga nan za mu gane cewa mabiya Kwankwasiya, ina je musu tsoron su fada cikin shirka. Mutum ya mutu ya fada cikin shirka ta siyasa, shirku da'a. Mutum ya mutu yana da awon musulunci, je Allah ya ce bai san da shi a cikin musulmi ba. A tambaye shi a kabari man rabbuka, ba zai cewa rabbi Allah ba, sai dai ce Kwankwaso. Duk mutumin da ta dalilin wani mutum zai iya komai Akwai wanda ya ce shi ko Netanyahu ne zai fito zaɓe tare da Kwankwaso sai ya zaɓa. Ko Netanyahu, ni na ga wanda ya rubutu a Facebook da wannan. Kaga wannan abun kunya ne, asara ne daga ɓangaren al'umma. Yanzu fa ba maganar kai wani mutum biyayya ake ba, maganar kwatar yancin yankinka, maganar ana kashe mutane fa ake, maganar ana kashe mutane. Wannan kisan da ake yi, akwai kisa da ake yi na kai tsaye, akwai kisa da ake yi ta bayan gida. Kisa na kai tsaye shine yanda yan ta'adda suke kashewa. Kisa ta bayan gida shine yanda yunwa take kashe mutane, hawan jini yake kashe mutane. Kusan a ƙasashen da na yi, mafi yawan mace-macen da ake a wannan lokacin, wallahi daga kisan mutuwar da banda mutuwar kisa da ake yi, to galibi banda in ka ɗauke waɗanda typhoid, malaria yake kashewa, wallahi mafi yawa abin da yake kashe mutane wato hawan jini ne, damuwa ce da ulcer, yunwa, yunwa. To in ka ɗauko wanda zazzaɓin typhoid da malaria suke kashewa, shi kansa mai janyo? Rashin ingancin shugabanci. Sauran menene ya janyo shi? Rashin wadataccen wutar lantarki, rashin magunguna, tsadar magani, cire tallafi da duk abin da zai iya janyo wato waɗannan abubuwa a kasa ya kasu na su waɗannan cututtuka. Sauran an ƙyale shi, ba a masa feshi. A taƙaice dai, mafi yawan mutanen da ke mutuwa a wannan lokacin a ƙasar mu ana kashe su ne ta bayan gida. Duka kuma alhakin jinin yana koma ne kan gwamnati. Da haka muke cewa ƙarshen asara ne mutum a wannan lokacin ya ce zai ziga wani ya zaɓe don manufarsa kawai, ko ya fito ya zaɓe don manufar abin da zai samu. Kowaye wannan bai cancanci a kira shi da ɗan adam ba, ya fi cancanta da a kira shi dabba kuma alade. Da haka tare da waɗannan matsaloli da muke ciki, ɗan arewa ne zai fito ko waninsa zai fito ya soki gwamnati, za a kama shi, amma 'yan ta'adda a daji ba za a kamo su ba. Wanda gwamnati ta nuna cewa wato kujerar mulkin ta ya fi jinanan ku daraja, mutuncin shugaban ƙasa ya fi jinin ku daraja, amma kuma tare da haka mutane suke ta rabi. Mu dai babu abin da za mu ce. Na ce babu wani ɗan siyasa da isa ta da jijiyar wuya na a kansa. Ba zan, in Allah ya yarda, har a gama zaɓen nan ba zan fito in ce ku zaɓi wani shugaban ƙasa ba. Na yi magana akan mutum biyu, Pantami da Shehu, Sanata Shehu Buba, saboda abin da sani na nagartar su, ina fata Allah ba su sa'a. Da abin da mutum biyun nan ba zan ƙara fitowa ba. Ba na ji akwai wani wanda zan ƙara fitowa in cewa mutane ku yi wani, ba shugaban ƙasa ba mai ci, ba mai ainihin ɗan takara daga jam'iyyar adawa ba. Duk wanda Allah ya ba, addu'a nake Allah subhanahu wata'ala ya ba nagari. Sai dai shawarar da nake ba al'umma, wajibi ne su yi tunani, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su kawo sauyin da ya dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.